Wallahi yau ina cikin farin ciki, zan yi ido biyu da Matawalle.
Wai ke Karima, wace irin 'yar ƙauye ce? Zaki ido biyu da Matawalle shine kika wani gigice dukkin damu.
Wallahi ba ma ni ba, manyan 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati so suke su ido biyu da shi. Wallahi ke ma na san kina kwaɗayin ganin shi, kawai dai munafurci ne da baƙin hali da yake a ƙoƙarin rai.
Kin ga fa, ni na san shi. Mun yi magana ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, har zama mun yi tare da shi fa. Na san shi sosai.
A ina kika taɓa ganin shi? Yaushe kika san shi? Ke ba kya jin kunyan ƙarya, Hafsa?
A jama'a, assalamu alaikum. Muna sanar muku da cewa saura minti 5 Matawalle ya ƙaraso, don haka kowa ya zama cikin shiri.
Gaskiya dai sunanta gaskiya, ko an binne ta sai ta tona kanta. Mun koya daga gare ka, jagoran mu.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yawa. Assalamu alaikum. To sannu. Lafiya lau, kin shigo kenan. To sannu.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
To jama'a, ga mai girma Matawalle nan ya ƙaraso, da Allah kowa ya miƙe.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Muna miƙa gaisuwa ta musamman ga hamshaki babbar giwa kuma basarake shugabannin 'yan kasuwa na jihar nan, wato Alhaji Abubakar Matawalle. Tare da babbar gimbiya ɗiya ɗaya tilo, wato Hajiya Nafisa Alhaji Abubakar Matawalle. Tare da kuma tauraruwar taurari, wato amaryar Matawalle, Hajiya Saratu. Muna yi wa kowa barka da zuwa tare da fatan cewa kowa ya san mun haɗu ne domin amsa kiran garkuwar talakawa, wato Alhaji Abubakar Matawalle. Walima ce da aka shirya domin karrama ma'aikata da suke ƙaramar ma'aikatar shinkafa wacce take unguwar Dawaki. Ba don saboda komai ba sai domin ci gaban da suka samar na shekara 3 a wata 3. Kuma wannan ma'aikata tana ƙarƙashin jagorancin Gimbiya Basarakiya, wato Hajiya Nafisa Alhaji Abubakar Matawalle. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba zan miƙa abun magana ga mai girma Matawalle domin jin ta bakinsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa gaba ɗaya. Hakika ina mai farin ciki da amsa wannan gayyata da kuka yi. Sakamakon karrama wasu daga cikinku da muke so mu yi Saboda irin gudunmawar da suka bawa wannan kamfani namu, haɗe da ƙoƙari da kuma ƙwazo da suka nuna. Duk da dai dama tsarinmu ne tallafawa mutanen da suke ƙoƙarin miƙewa, idan tsawonsu bai kai ba, muna ara musu da namu don su tashi tsaye, su ma duniya ta gansu. To bisa wannan tsari akwai wasu daga cikinku da suka yi bajintar da suka cancanci a yi musu kyauta ta musamman, abinda kuma muke niyyar aiwatarwa a yau kenan. Zan fara da yin wata kyauta ta bazata wadda na san za ta ba wa mutane mamaki sosai. Wannan kyauta ba kowace kyauta ba ce illa kyauta da nake so in miƙa ga ɗiyata ɗaya tal tilo, wadda take da ƙwazo da hazaƙa, take da ƙoƙarin ganin cewa duk al'amarinta idan tana aiwatar da shi bata saka wasa a ciki ba. Na mallaka mata wannan kamfani nawa, ko kuma in ce wannan ma'aikata wadda gaba ɗayan ku kuke aiki a cikinta.
Gaskiya na ji daɗi sosai, kuma wannan abun alfahari ne gare ni. Duk da cewar ni ɗiyar Matawalle ce, kuma dukkan abin da ya mallaka nawa ne. To amma dai babu abu mafi daɗi a ce mutum kamar Matawalle a ce ya yabe ka a cikin taron al'umma, kuma haɗe da kyauta, wannan abun alfahari ne. Masu sauraro, ku ji ni, duk wanda Matawalle ya yaba kuma har ya bashi wata kyauta, ko da a ce ruwan sha ne, to wannan mutumin ya zama abin kwatanci. Don haka, na gode sosai.
To, yanayin zamantakewar mu da mutane ya sa duk lokacin da muke mu'amala da ma'aikatanmu, muna tsayawa mu yi bincike a kansu da yanayin yadda suke aiwatar da komai nasu. Sanadiyar haka muka gano cewa cikinku akwai haziƙai waɗanda ƙoƙarinsu na daga cikin abin da ya sa aka samu nasarar nan da aka samu na tsawon wata 3. Akwai wani da muka gano haziki, jan namiji, mai riƙon gaskiya da amana, wanda kashi 70 daga cikin nasarar da aka samu ta dalilinsa ne. Wannan kuma ba kowa ba ne illa mai gaskiya da riƙon amana kuma mai daraja, accountant Umar Hashim. Sanadiyar haka akwai wani abu na alheri wadda za mu yi shi ma. Daga yau zai naɗe kayansa, zai bar wannan ma'aikata, zai koma babban ma'aikata inda zai kawo mana makamanciyar ci gaban da ya kawo yayin zamansa a wannan ƙaramin ma'aikata.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba.
Masha Allah.
Daɗin furucin alkairi wani
Shikenan oganmu, ka wurgar da mangwaro ka huta da ƙuda.
Zai riƙe mukamin chief accountant, sannan za a yi mishi ƙarin albashi ninki 3, sannan za mu mallaka mishi mazauni da kuma mota wacce za ta riƙa jan shi, wato official car kenan.
ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Gaskiya kamar
Na gode ma Allah kuma na gode ma iyayena da suka saka ni a tafarki a kan in riƙe amana a duk a cikin al'amurana da zan yi. Sannan ina godiya ga dukkanin masoyana masu yi min fatan alkhairi maza da mata. Sannan ina godiya ga Matawalle da Allah ya haɗa ni da shi, wanda tun ina ƙarami nake jin sunansa, Kuma gashi na zo na haɗu da shi cikin girmamawa. Don haka ina neman alfarma akan wannan babban ma'aikata da zan koma. A wannan ci gaban da aka ka samu a wannan kamfani ba ni kaɗai na samu da shi ba. Akwai abokanan aiki na wanda nake roƙo kuma a bani dama mu tafi da su can sabon ma'aikata, kamar su MD Alhaji Yusuf Abba. Da fatan Matawalle zai karɓi wannan roƙon nawa. Na gode, assalamu alaikum.
Na ji wannan roƙo da akawunta yi, ba ma MD ba. Za ka iya bani sunayen waɗanda kake ganin cewa za a tafi da su? Saboda buƙatar mu shine aikinka ya tafi sumul ƙalau ba tare da gargada ba. Wassalamu alaikum. Na gode.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba.
Alaikum salam. Ya. Amin amin. Ba komai, ai ana tare insha Allah. Na gode ƙwarai da gaske. Na gode sosai. Na gode sosai. Yau sun. A'a. Ajilon kaga an gan karni. Ko da ke yanzu ai an sha ne sannu. Karima. Sannu fa. Sannu ya lafiya lau. Amin amin. Na gode sosai. Yawo, na gode ƙwarai da gaske.
Na taya ka murna da ci gaban da ka samu. Duk da dai ci gaban mai haƙar rijiya ne. Yayin da haƙansa yake zurfi, yake daɗa yin nisa, kuma yana daɗa ganin duhu. Ka san me zai faru? To ƙasa ce za ta rubto kanka, ta cike ka a cikin wannan ramin. Kamar yadda ka zo a matsiyaci, na rantse sai ka koma a matsiyaci. Idan kuma ba haka ba, ni ba jinin Matawalle ba ce.
Yayin da hasken asuba yake ketowa, ke kuma kullum cikin duhu kike danna kanki. Hakika ke jinin Matawalle ce, kuma kin gado shi a ɗabi'a. Kin tsane ni, kin ɗauki ƙiyayya kin ɗora min a kaina domin na ki duka mai izzaki. Sai gashi yau a gabanki Matawalle ya miƙe domin ya girmama gaskiyata da amanata. Wannan bai ishe ki ishara ba? Kin kira ni matsiyaci, amma kuma gashi a gabanki abin alfaharinki ya kira ni da mai daraja. Idan sarki ya yabe ka, zagin mafade kuma wannan hassada ne. Cuta guda biyu tana damunki: girman kai, rawanin tsiya, yanzu kuma shedan ya saka miki hassada. Kin san da ƙarshe me zai samu da ke? Sai izzarki ta zama izina ga masu irin wannan halin naki. Sai na koya muku hankali ta yadda babu wani wanda zai ji sha'awar ya zama irin ki.
Da ana da wadatuwa shi so ba zai
Ƙarya kake wallahi. Izzata za ta ƙara tabbata, kuma dole ne zan ƙara yin sama. Amma kuma wallahi kai dole sai na janyo ka ƙasa. Na ci alwashi kuma na ɗau alƙawari sai na shafe ɗan ƙaramin farin jininka daga mai gaskiyan da mutane suke kallon ka da shi, ka koma ɗan ƙaramin tantal bateti.
Ina miki uzuri da cewa zuciyarki ita ce take miki jagora, shi sa ba kiya iya bambance daidai da rashin daidai. Amma ina so ki sani, da Allah subhanahu wata'ala ya halicci ɗan adam sai da ya sanya masa manufa. Shi kuma duk wanda yake bin son zuciyarsa zai zama da bashi da manufa. Ita kuma rayuwa idan dai har baka da manufa, to da kai da dabba duk tafiyar ku ɗaya.
Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi.
Wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗi galaba ana samu ko a ina ko da kan ɗan wane ne. To nasara sai ɗan gado, mutum guda kan morarsu da mutum 10.
The story centered on a secret organization known as the Days Arrows and the Blade Swords. Their lives efficient with the spies and assassins.
Zan yi mutuwa irin wacce mazaje suke. Haka babana sha gaya min, tarihi na ba zai taɓa bushewa.
Mutanen kware da baka sun manta ne lokacin da suka kashe ɗan uwana Jibo. Sai da na kashe Tuni, na kashe Rana, na mai da Hannatu makauni.
Na yi alƙawarin sai na kashe ka da kai da iyalanka, kuma sai na yi galaba a kanka.
Galaba.
Ni ban damu na mutu ba, amma kawai yan baya nake tausayi, wayanda ba san hawa ba san sauka. Su ma haka irin wannan tashin hankalin zai riske su.
Gama shiru! Ya kamata ki koyi taurin rai da zafin rai.
Galaba.
Dama an ce muku dabbobi, na yi ƙoƙarin tserar da ku daga azabata, ashe kwanan ku ya ƙare.
Waje! Me kake yi? A ɗebi makamai, a bi su. Kai! Kai Garba Gaba! Ka rage sautinka, in ba haka ba ko motsi ma ba za ka
Ka san da wanda ake magana
Ko ba Garba Gaba ne sunanka ba, ƙaramin mutum da siffan manya wanda ya ɗauki rayukan mutane kamar ran kiyashi. To gana a gabanka, zan kashe ka kamar yadda na kashe ɗanka. In ka isa ka tsere.
Ƙarya kake yi! Ni ne daidai da kai ba ma.
A Basarakiya TV ne kada za ku ringa kallon sabon fim ɗinmu mai suna Galaba. Galaba sabon series ne da zai riƙa zo muku duk ranar Laraba ƙarfe 8 na dare. Ku yi subscribing domin kallon sabon shirye-shiryenmu. Galaba! Galaba!
Iyawa ce, nasara ta ce.